Ni ba wani ba, ni kaina nan na ba shi shawarar cewa ya janye ya ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran tafiyar mu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, ya ba shi wannan abun nan ɗin, kuma kar ya bari sai an zo an bankara, ya yi maza ya yi don shi ma ya samu credit. Wannan shi ne abin da ya faru. Kuma abin mamakin ya isa, ban maka dalilin ita wannan maganar ba. Ni ne na fara bashi kujerar sanata kafin ya ban kujerar gwamna. Wani irin zance ne wannan? Wannan irin zance ne wannan? Ko rai ya ɓaci, bari hankali ya gushe. Mutanen Kano nan suna kallon me yake faruwa, wata duniyar ma tana nan tana kallon me yake faruwa. Mun ga abubuwa a gurare iri-iri, ma ba mu ga irin wannan ba. Wannan kuma kar ku sabbaba mana wata siffa da za mu zo da mu da 'ya'yanku da jikokinku da namu ana da na sani a kanta ba. Ya kamata gwamna ya hattara. A kowane zance jagora ko shugaba yake kumbalawa a cikin mutane. Shugaba kuma kullum ya dinga bijirewa zuciyarsa. Ya kiyaye magana lokacin fushi. Wannan maganin ba su da wata rana, kuma ba inda za su taimake shi. Kuma tsammani yake kariya ce, rami yake ƙara faɗawa. Ni ne na ba Kwankwaso kujerar sanata kafin ya bani kuma shi kafin ya bani kujerar. Me kenan to? Mutane duk ba su ga me yake faruwa ba. Ba saboda kai duk wani amininsa kashi 80 cikin 100 ya rabu da shi ba. Duk wani babban almajirinsa, wani babban yaronsa na siyasa, 80 cikin 100 suka rabu da shi saboda kai ba, saboda kujerar da ya baka 2019. Can sama da wa aka yaƙe shi? Da kai aka yaƙe shi. Cewa ya ba wani ɗan ƙanƙanin yaro gwamna, kilak, haka ake faɗa a lokaci. Dan ai fatan shi. Mu muka tashi tsaye, ba abin da ba mu ba na ƙaryata waɗannan maƙaryatan da suke magana a wannan lokaci. Kuma yanzu mai canja to? Aka gama 2019, 2023, shekara 4 a tsakani, duk wancan bore da ya fama da shi ya dawo ya ce kai ɗin dai ku zo ku wuce. Shi kuma to me ka bashi sannan a 2023? Shi kuma me ka bashi kuka yi musanyi? Kujerar me yake kuma?